بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, yammacin 3 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, daidai da 4 ga watan 4 shekarar Bature ta 2022. Wannan shine darasi na 333 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani, ya assasa ta don kiran musulmi zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mushi. Idan ba ku manta ba, a jiya mun ɗauko karatu tun daga kan aya ta 136 a cikin Suratun Nisa, sura ta huɗu daga cikin jerin surori na Alƙur'ani. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulih wal kitabil ladhi nazzala ala rasulih wal kitabil ladhi anzala min qabl, wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Waɗannan ayoyi guda biyu a jiya su muka karanta muka fassara. Mun shiga karatu a aya ta 138 da aya ta 139 a jiya, sai lokaci ya ƙure. Don haka a yau daga kansu za mu ɗauko karatun insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya yana cewa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: bashiril munafiqin, kayi albishir ga munafukai, bi anna lahum azaban alima, cewa lallai suna da wata azaba mai raɗaɗi da Allah ya musu tanadinta a ranar alƙiyama.
Allah yana umurtar annabi da ya yi wa munafukai albishir. Albishir asalinsa shine alkhabaru bima yafrahu almukhbaru bihi, shine labarin da zai faranta wa duk wanda aka bashi wannan labari rai, to sai a faɗa mishi wannan shi ake kira da albishir. To amma me yasa aka ce a yi wa munafukai albishir tare da cewa albishir ne mai sosa rai, albishir ne mai tada hankali, albishir ne wato wanda yake wato asalin albishir ne na azaba? Malamai suka ce wannan asali shi ake kira da attahakkum. Attahakkum wato a yi musu gatse, kamar a ce a yi musu albishir, to sai sun buɗe kunne su ji albishir ne da zai faranta musu rai, to sai su ji an ce ai albishir ne na wata azaba mai raɗaɗi da Allah ya musu tanadi a ranar alƙiyama. Wato wannan shine attahakkum ɗin, shine gatse. Wato wannan albishir ne mai tada hankali. Wannan Allah ne wa annabi sallallahu alaihi wasallama umarni da ya yi wa munafukai albishir. Wannan munafukai Allah da ya ce a yi musu albishir, kamar ka ce su wane ne waɗannan munafukan? Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗi siffarsu daga cikin siffofin munafukai a aya ta 139. Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina yattakhiduna, na'am.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. الذين يتخذون الكافرين أولياء، munafukan su ne waɗanda suke riƙar kafirai a matsayin masoya, majibinta al'amura, wato suna ƙaunar kafirai, suna jingina jibincinsu da ƙaunarsu kaɗai ga kafirai, suna riƙar kafirai a matsayin auliya, masoya, min dunil mu'minin, suna ƙyale ‘yan uwansu muminai, ba sa ƙaunarsu. Wato wannan sifa ce ta farko daga cikin sifofi na kafirai, sifofin munafukai a cikin wannan aya. Allazina yattakhiduna alkafirina awliya, su ne waɗanda suke riƙar kafirai a matsayin masoya, a matsayin majibinta al'amura, a matsayin abeban yarda, min dunil mu'minina, sai su kyala ‘yan uwansu muminai. Suna ƙaunar kafirai, ba sa ƙaunar muminai. Wannan sifa ce daga cikin siffofin waɗancan munafukan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi a ranar alƙiyama. Shi ne Allah ya ce su ne waɗanda suke riƙar kafirai a matsayin masoya, su ƙyale ‘yan uwansu muminai. Allah ya ce a yabtaghuna indahumul izza, yanzu nan za su riƙa neman izza da ɗaukaka da ƙarfi da buwaya a wurin kafirai. Yanzu munafukai za su riƙa neman rinjaye da ƙarfi da buwaya a wurin kafirai. Ma'ana izza da buwaya to ba a wurin kafirai take ba. Allah sai ce fa innal izzata lillahi jami'a, lallai izza da buwaya gaba ɗaya ga Allah Maɗaukakin sarki take. Waɗannan munafukai suna bayyana ƙaunarsu da karkatarsu da nuna goyon bayansu ga waɗanda suke kafirai ne don su samu izza da buwaya, don su samu girma da matsayi, don su samu tsaro da kariya. Shine al'izzatu a nan, wato alquwwatu wal ghalabatu wal mana'a. Wato su waɗannan munafukan suna bayyana alaƙarsu da kafirai da ƙaunar kafirai ne don su samu abin da a yau ake cewa kariya, imma dai kariya ta fuskar tsaro ko kariya ta fuskar wato tattalin rushewan tattalin arziki, ko kariya ta fuskar lafiya, Ko kariya ta fuskar tsarin mulki. Ma'ana, waɗannan munafukai suna kai mubaya'a da ƙauna da soyayyarsu ga kafirai ne saboda su samu tsaro, don su samu buwaya, don su samu kariya, saboda ko da wani abu zai taso, su sai ya zama suna da magoya baya a cikin kafirai waɗanda za su iya goya musu baya ko kuma su hana a cutar da su. Ma'ana, wannan shine dalilin da ta kai munafukai neman izza da ɗaukaka da tsaro da kariya wurin kafirai. Don haka sai suka koma suna ƙaunar kafirai, suna jibintan al'amuran kafirai, suna bayyana wilayarsu da soyayyarsu zuwa ga kafirai, sai su ƙyala 'yan uwansu masu imani. Don haka wannan izza da buwaya da suke nema, sai suka jahilci al'amarin Allah. Izza da buwaya ai Allah ne ke ba da ita. Ƙarfi da tsaro ta fuskar dukiya ko tattalin arziki ko ta fuskar zaman lafiyar ƙasa ko ta fuskar lafiyar jiki ko ta fuskar hankali ko tsaro irin na imani, ba a samun shi a wurin kowa in ba a wurin Allah ba. To amma munafukai, saboda sun jahilci al'amarin Allah, suna ganin duk wani ƙarfi a hannun kafirai yake. Don haka sai suka bayyana soyayyarsu da mubaya'arsu da ƙaunarsu ga kafirai. Don haka sai suka ƙyale 'yan uwansu muminai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai yake wato nuna wautar waɗannan munafukan. Allah ya ce: "Ayabtaghuna indahumul izza?" Yanzu su waɗannan munafukai za su riƙa neman izza indahum, a wurin waɗancan kafiran? Ko ɗaya, izza ba a wurinsu take ba. Allah ya ce: "Fa innal izzata lillahi jami'a." Dukkan izza ga Allah gaba ɗayanta take. A wani guri Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa muminai, Allah yana da izza, muminai na da izza, manzo ma yana da izza. Malamai suka ce muminai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun samu izza ne da izzar Allah Maɗaukakin sarki, sun samu buwaya ne, sun samu rinjaye ne da ɗaukaka da nasara da izzar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, da buwayar da su da yayi, da ɗora su da yayi, da nasara da ya ba su akan waɗannan kafirai. Don haka izza, duk mai neman izza, mai neman ɗaukaka, mai neman tsaro da kariya, to lallai ya neme ta a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba a wurin kafirai ba. Saboda in ma sun samu, to na ɗan wani lokaci ne. Za a wayi gari wato wannan izzar ko wannan buwayar da ake ganinta ta wato asalin gushe, ta ƙare, saboda ita kanta duniyar ai duniya ta wani lokaci. Don haka sa'ad da za a ga kafirai a yau su suke da izza, su suke da buwaya, yau mulki a hannunsu yake, juya tsarin tattalin arziki na duniya a hannunsu yake, ƙarfin soja a hannunsu yake, to ai wannan izza da wannan buwaya ta ɗan lokaci ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Ayabtaghuna indahumul izza?" Yanzu nan su waɗannan munafukai za su riƙa neman izza da buwaya da galaba da ƙarfi da tsaro da kariya a wurin waɗannan kafiran, waɗannan Yahudu da Nasaran? Ko ɗaya, izza ba a hannunsu take ba. Fa inna al'izzata lillahi jami'a. Izza ga Allah Maɗaukakin sarki take gaba ɗaya. To wannan aya a cikinta Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana sifar munafukai, ita ce ƙaunar kafirai da jibincin kafirai da fifita kafirai da kai wilayarsu zuwa ga kafirai da miƙa yardarsu gaba ɗaya zuwa ga kafirai. Wannan sifa ce daga cikin siffofin munafukai, wanda wannan sifa ta munafukai Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɓi muminai, ya ja hankalinsu, ya tsoratar da su cewa kada su ƙaunaci kafirai, kada su fifita kafirai akan 'yan uwansu muminai a cikin ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, wanda aƙida ce ta lallai musulmi ya so 'yan uwan shi musulmi, Lallai ne ya jibinci 'yan uwan shi musulmi bayan ya tabbata da imani da Allah Maɗaukakin sarki, to kuma ya so 'yan uwan shi masu imani. Kada ya ƙi 'yan uwan shi musulmi ya koma yana son kafirai. Kada ya ƙi yadda da 'yan uwan shi musulmi ya koma yana jibinta al'amuran rayuwar shi da addinin shi, yana tsantsanta ƙauna da wilayar shi zuwa ga kafirai. A ayoyi da yawa kaga mun karanta a ayoyin Suratu Ali Imran, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada muminai su riƙi kafirai a matsayin masoya su ƙyale ƴan uwansu muminai. Wa man yaf'al dhalik, wanda duk ya aikata haka, falaysa min Allah fi shay, to ba shi ba Allah, kuma ba Allah ba shi, ya barranta daga Allah, Allah ya barranta daga barin shi. Illa an tattaqu minhum tuqa. To sannan har wa yau a cikin Suratu Ali Imran, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana cewa kada mumine su riƙi kafirai a matsayin masoya. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha 'alimun bi dhati as-sudur. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Waɗannan ayoyin a cikinsu Allah Maɗaukakin sarki yana kira ga muminai cewa kada su riƙi kafirai a matsayin masoya, a matsayin abokan sirri, a matsayin abeban yarda. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi masoya, abokan sirri, abeban yarda akan dukiyarku da iyalanku da addininku. Kada ku riƙi kafirai a matsayin abeban yarda. La ya'lunakum khabala, ba sa sassauta muku akan duk wata barna da za ta faru akan ku, ba sa raga muku. Waddu ma anittum, so suke ku wahala, ku sha wahala, ku shiga cikin kunci, al'amarin duniya ya dame ku, ku samu kanku a cikin talauci, ku rabu da imani. Abinda kafirai suke son ku da shi kenan. Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, ƙiyayyar ku ta bayyana akan bakunansu, wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suka ɓoye na ƙinku a cikin zukatansu to ya fi girma fiye da wanda ya bayyana akan bakunansu. Allah ya ce qad bayyana lakumul ayat, haƙiƙa mun yi muku bayanin ayoyi in ji Allah, in kuntum ta'qiluna, idan kuna da hankali. Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, ku ɗin nan musulmi, ku ɗin nan muminai, gashi nan kuna bayyana ƙauna gare su, wala yuhibbunakum, su ko ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuma kuna imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar, su kuwa sun yi imani da wani sun kafirce ma wani. Wa idza laqukum qalu amanna, idan suka haɗu da ku sai su ce ai mun yi imani, mu ma mu'mine ne. Wa idza khalau, amma idan suka keɓe yasu yasu, addu alaikumul anamila min alghayzi, to sai su riƙa ciza yatsa saboda baƙin ciki da suke da shi da jin haushi da damuwa da suke da shi a kanku. Allah ya ce qul mutu bi ghayzikum, ka ce da su ku mutu da baƙin cikinku. Inna Allah alimun bi dhati sudur, lallai Allah yana sane da abin da ke cikin zukata, duk abin da suka ɓoye Allah ya sani. Allah ya ci gaba da bayyana ma muminai irin ƙiyayyar da kafirai ke musu. Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan alheri ya same ku musulmi, Sai ya bakanta wa kafirai su ji ba daɗi, su ji dan me za ku ci gaba, dan me za ku samu ɗaukaka, dan me za ku yi nasara. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, amma idan wani mummunan abu ya same ku sai su tashi suna farin ciki, suna jin daɗi, suna nuna ai dama, ai tun da ba ku zo kun haɗa kai da mu ba, ai tun da ba ku zo kun yi mubaya'a ba, ai dole abu kaza ya same ku. Yafrahu biha. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuka yi taƙawa, la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin su ba zai cutar da ku da komi ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, lallai Allah yana kewaye da duk abin da suke aikatawa kuma zai musu hisabi akai. Yanzu wannan ayar da ayoyin da suka biyo bayanta ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake kwabar muminai lallai ne kada su kai jibincin lamarinsu ga waɗanda suke kafirai ne. Allah Maɗaukakin sarki mahaliccinmu, mahaliccinsu, mahaliccin kowa da komi, wanda ya fi mu sanin su, ya fi su sanin mu, Allah yake bayyana mana su da matsayin da su suka ɗauke mu. Don haka Allah a ƙarshen wannan ayar ya ce kad bayyana lakumul ayat in kuntum ta'qiluna, mun yi muku bayanin ayoyi in har kuna da hankali. Duk wanda ya kai jibincin shi, jibincin lamarin shi ga waɗannan waɗanda suke kafirai, to wallahi sai sun bar shi, sai sun kai shi sun baro, sai sun kai shi sun baro. Yanzu ka ɗauki misali a yau, a duniyar yau, ƙasar Afghanistan. Wannan misali ne ƙwaya ɗaya cikin misalan da ya kamata ka fahimci matsayin da kafirai suke ɗaukar musulmi. Ba ina so ne magana ne akan zalunci ko wani abu na kuskure ko wani abu na ba daidai ba da ke faruwa a ƙarƙashin mulkinsu da gwamnatinsu, amma ka dubi yadda waɗannan 'yan tsiraru suka kai jibincin lamarinsu ga wato kafiran duniya, ƙasar kafirai ta duniya mafi ƙarfi a yau ita ce ƙasar Amurka. Me ya faru daga baya? Janyewa suka yi suka ba su guri. To amma da yake su waɗanda suke shugabantar ƙasar mutane ne waɗanda na'am akwai hangen nesa, madadin su tirje a yi ta zub da jini, ana asarar dukiya, suna kashe danginsu da 'yan uwansu, sai suka ga gwanda su kauce su baiwa waɗancan mulki su ci gaba da jagoranci. Ina gwamnatin da gwamnatin Amurka ta goya mata baya? Ina sojojin? Ina makaman? Ina kuɗaɗen? Ina kaza, ina kaza? Duk wanda ya kai jibincin al'amarin shi ga kafirai to ba zai ci nasara ba jama'a. Ko da ana ganin ya ci nasara to na ɗan lokaci ne. Wannan misali ne a aikace. Don haka wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi da Allah yake kwaɓan muminai kada su ƙaunaci kafirai, don ƙaunar kafirai alama ce daga cikin alamomi na munafunci. A wani guri in ka tafi can ƙasa-ƙasa banda ayoyin suratul ma'ida, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku a matsayin masoya. Wato waɗannan kafiran Yahudu da Nasara, kada ku riƙe su a matsayin masoya. Allah ya ce tulquna ilaihim bil mawadda, kuna bayyana musu soyayya da ƙauna. Wa qad kafaru bima ja'akum min al bayyinat, alhalin sun kafircewa abin da ya zo muku na ayoyi, min al haqq, na gaskiya. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Sun kori annabi daga Makka, sun fitar da mumine daga gidajensu saboda kaɗai sun yi imani da Allah. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtigha'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaf'alhu minkum, wanda duk ya ƙaunaci kafirai ya bar 'yan uwan shi muminai daga cikinku, Faqad dhalla sawa as-sabil, wannan mutum ya kauce, ya bata hanya, hanya wacce take madaidaiciya. Allah ya ce in yathqafukum yakunu lakum a'da'an. Idan waɗannan kafiran suka samu dama da iko, suka samu lagonku, to za su zama maƙiya masu bayyana ƙiyayya a kanku. Yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, kuma za su cutar da ku da hannayensu, za su cutar da ku da harsunansu. Wa waddu law takfurun. Sannan ƙiyayya mafi girma ita ce za su so ku yi ridda ku bar addininku, sai sun maishe ku kafirai. To waɗannan ayoyin dukkansu suna tsoratar da mumini da musulmi a hankali game da ƙaunar kafirai da bai da jibincin al'amarin shi zuwa gare su. Waɗannan ayoyin kaɗan ne daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda a yau za ka ga cewa da yawancin mutane fahimtar ayoyin yanayi musu nauyi saboda cuɗanyarsu da waɗanda ba musulmi ba, da jibincin al'amarinsu, da yadda suka riƙa yadda ko danka al'amari da amanar rayuwarsu da dukiyarsu, wasu ma da addininsu zuwa ga waɗanda ba musulmi ba. Don haka ayoyin sai su yi musu nauyi. Amma waɗannan ayoyin a haƙiƙa ayoyi ne ma na aƙida, ayoyi ne da ke tabbatar da aƙida ta lallai ne musulmi mai imani to ya ƙaunaci 'yan uwan shi musulmi, ya miƙa jibincin lamarinsa gare su, kada ya ƙaunaci kafirai. To waɗannan ayoyi suna tabbatar da aƙida ta alwala wal bara. Sannan a cikin wannan aya akwai bayyana sifa daga cikin siffofi na munafukai, ita ce ƙaunar kafirai, ƙyale 'yan uwansu masu imani, neman izza da buwaya da neman ƙarfi da neman galaba a hannun waɗannan kafiran ta sanadin ƙauna da suka wato asalin bayyana gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yabi ta guna indahumul izzata, yanzu nan waɗannan munafukan za su riƙa neman buwaya da izza a wurin kafirai. Ko ɗaya, izzar da buwayar ba a hannunsu take ba. Izza gaba ɗai, fa innal izzata lillahi jami'a, izza da buwaya gaba ɗaya ga Allah Maɗaukakin sarki take. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a aya ta 140 daidai, ya bayyana wani hukunci wanda ya bayyana irin shi tun a Makka, shine dukkan majalisin da kafirai suka ƙulla don aibata musulmi da aibata musulunci, to kada a ga musulmi a wannan wurin. Sannan munafukai da suke zuwa majalis da guraren zama na Yahudawa, wanda wannan majalisin cike yake da ƙaryata ayoyin Allah da izgilanci ga ayoyin Allah da ƙaryata addinin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya kwaɓi muminai da zama wato kada su zauna a irin wannan wuri, kamar yadda wannan ɗabi'a ce ta munafukai da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa tuntuni dama an hana munafukai zama tare da kafirai, zaman da a majalisin da yake kunshe da ƙaryata ayoyi, izgilanci ga ayoyin Allah, izgilanci ga addinin Allah, izgilanci game da karantarwa ta addini. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين في جهنم جميعا.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi, haƙiƙa an saukar muku da aya a cikin Alƙur'ani, a cikin littafin Allah, wato shine Alƙur'ani, an idza sami'tum ayatin lahi, cewa idan har kuka ji ayoyin Allah, ma'ana idan kuka ji ayoyin Allah, ayoyin Alƙur'ani, karantarwar addini, yukfaru biha, ana kafirce ma waɗannan ayoyi, ana ƙaryata su, wa yustahza'u biha, kuma ana yin izgilanci ga waɗannan ayoyi, fala taq'udu ma'ahum, to kada ku zauna tare da waɗannan masu kafirta ayoyin Allah ko ƙaryata ayoyin Allah. Kada ku zauna a majalisi guda tare da waɗanda suke wa ayoyin Allah izgilanci, waɗanda suke wa ayoyin Allah ba'a. Kada ku zauna a majalisi guda tare da su hatta ya khudu fi hadithin ghairi, har sai sun bar ƙaryata ayoyin, har sai sun bar izgilanci ga ayoyin, har sai sun koma wani abu daban, sai sun bar ƙaryatawa, sai sun bar izgili ga ayoyin Allah. Allah ya ce innakum idhan mithluhum, idan har ba ku bar zama tare da su ba, to za ku zama irinsu. Ma'ana hukuncin da aka zartar musu za a zartar da shi a kanku, ma'ana za ku zama irinsu ta fuskar samun zunubi, ma'ana za ku zama irinsu fil ithmi wal kufri. Allah ya ce inna Allah, lallai Allah, jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tattara munafukai da kafirai ya danna su a cikin wutar jahannama gaba ɗaya. Wannan aya wa qad nazzala alaikum fil kitabi, menene abin da aka saukar wa musulmi a cikin Alqur'ani? Malamai suka ce abin da aka saukar wa musulmi a cikin Alqur'ani shine hukuncin kada musulmi su zauna tare da kafirai a majalisin da kafirai ke wa Alqur'ani izgilanci, a majalisin da kafirai ke ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Wannan doka ishara ne zuwa ga ayar da ta sauka a Makka a cikin Suratul An'am. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'a'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kaga waɗanda suke kutsa kai cikin ayoyinmu, waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, waɗanda suke wa ayoyinmu izgilanci, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'a'rid anhum, ka kau da kai gabarinsu, kada ka zauna majalisi guda tare da su. Fa'a'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, ka rabu da su, ka ƙyale su, kada ka zauna wuri guda tare da su har sai sun bar abin da suke na ƙaryata ayoyin Allah da izgilanci ga ayoyin Allah zuwa ga wani abu daban. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in ma yunsiyannaka shaitan, idan har shaiɗan ya mantar da kai ka zauna tare da su, to da ka tuna, Allah ya ce fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumil adh-dhalimin, kada ka zauna bayan ka tuna, kada ka zauna tare da waɗannan mutane waɗanda suke azzalumai. To wannan shine abin da aka saukar a cikin littafi cewa ayoyin Allah da kafirai ke wa izgilanci, ayoyin da suke ƙaryatawa, to dukkan wurin da yake wuri ne na ƙaryata ayoyin Allah ko izgilanci ga ayoyin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɓi mumine kada su zauna tare da kafirai a wannan majalisar. In ba haka ba za ku zama irinsu. Waccan aya ta Suratul An'am da yake Makkiya ce, sai yanayinta ya sauka da yanayin da musulmi suke a wancan lokacin. Allah Maɗaukakin sarki cewa ya fa'a'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, ka kau da kai ga barin zama tare da su a wannan wurin da ake ƙaryata ayoyin Allah har sai sun canza, sun bar wannan, sun koma wani abu daban. Kaga a yanayi na zaman Makka yana hukunta sassauci da yanayin da musulmi suka samu kansu a ciki. Amma a nan a yanayi na saukar wannan aya da ta zo a cikin Suratun Nisa a nan a Madina, Allah Maɗaukakin sarki ce fala taq'udu ma'ahum, Kada ku zauna tare da waɗannan kafiran, waɗannan munafukan, kada ku zauna tare da su hatta ya khudu fi hadithin ghairi, har sai sun bar wannan hirar ta ƙaryata ayoyin Allah, izgilanci ga addini, zagin alƙur'ani, zagin musulmi. To kada ku zauna tare da su har sai sun bar wannan sun koma wani abu daban. A nan Allah sai ya ce innakum idan mithluhum, in kuka ci gaba da zama da su to za ku zama irinsu. Abin da ya same su zai same ku, hukuncin da aka yi musu za a yi muku. Shine Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da su wuta, Allah zai halaka su. Bala'in in ya zo ba zai taƙaito a kansu ba, zai game har waɗanda suke tare da su. Shine Allah ya ce innakum idan mithluhum, ku ɗinnan za ku zama irinsu. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Lallai Allah Maɗaukakin sarki zai tattara munafukai da kafirai a cikin wutar jahannama gaba ɗaya. Ma'ana da su munafukan da suke zama tare da kafiran ana yi wa ayoyin Allah izgilanci, ana ƙaryata ayoyin Allah, ana yi wa addini izgilanci, karantarwar addini ana yi mata ba'a, an mai da ita abin wasa da abin dariya, an mai da shi abin da ake maidawa wasan kwaikwayo. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ba ku bar zama tare da su ba, in ba ku rabu da su ba, to za ku zama irinsu. Hukuncin da aka ɗora musu za a ɗora muku. Azaba in ta tashi sauka a kansu za ta sauka a kanku. In an tashi shigar da su wuta za a shigar da ku tare. Shine innakum idan mithluhum, innakum idan mithluhum. Malamai suka ce wannan aya a cikinta akwai gargaɗi ƙwarai da gaske, musamman game da nisantar ma'abota saɓon Allah, nisantar waɗanda suke wa ayoyin Allah izgilanci, nisantar zama da waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah, nisantar zama da waɗanda suke wa addinin Allah izgilanci. Malamai suka ce fil ayati dalilun ala wujubi ijtinabi ahli al-ma'asi idza umiru bil munkar. Malamai suka ce daga cikin abin da yake shiga ƙarƙashin wannan aya shine dukkan musulmi mai imani ya nisanci duk wani guri da ake cin mutuncin addini, ya nisanci duk wani guri da ake izgilanci ga addini, ko izgilanci ga malamai, ko izgilanci ga alƙur'ani, ko izgilanci ga sunna. To wannan wurin, wannan majalisin, ka nisanta kanka daga gare shi. Sannan waɗannan masu izgilancin ka nisanta kanka daga gare su. Shi ne mala ya ce wa min hadha alqabil ba'd al-alfaz allati yuradu biha ad-dhahik wat-tasliyah fi al-masrahiyat wat-tamthiliyat. Wannan zai shiga ƙarƙashin kalmomi da lafuzza da zaka ji suna faruwa a cikin wasu bakunan wasu mutane ko wasu jinsi na mutane da sunan kwaikwayo, ko da sunan dirama, ko da sunan ba da dariya, ko da sunan kwantar da hankali. Ka ji lafuzza na addini ana izgilanci ga lafuzza na addini. Faminhum man yuharrifu lafzal jalala, wani za ka ji kalmar sunan Allah ya koma yana karkatar da ita. Al'amarin da ya shafi addini sai kaga ana izgilanci da shi, sai a ja kalmar sunan Allah sai ka ji wa mana da sunan izgilanci, sai a ja, sai ka ji an yi wata kabbara haka da sunan izgilanci. In an yi magana sai a ce ai wasan kwaikwayo ne, a ai wasa ne, a ai dirama ce, a ai ba gaske ba ne. Wallahi wannan duk yana shiga cikin ƙarƙashin an idza sami'tum ayatin lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Wa minhum man yusakhiru bil islam, wani sai ya riƙa yi wa addinin musulunci isgilanci, wani kuma fa musulmi zai yi wa isgilanci da sunan ban dariya, da sunan comedy, da sunan drama, da sunan wasan kwaikwayo, da sunan ban dariya. Sai kaga al'amuran da suka shafi karantarwar addini a ne musu isgilanci. A yi wa ɗagaggen wando isgilanci, a yi isgilanci ga masu gemu, Ai izgilanci ga shiga irin ta musulunci, masu niƙabi, masu hijabi, duk wannan yana daga cikin izgilanci ga addinin Allah da ayoyin Allah. To wannan mutumin da duk ya bayyana da wannan izgilancin, idan har kafirai ne suke yi a cikin majalis ɗinsu, na'am, majalis a nan ya fi faɗi fiye da yadda mutane suke fahimta. Kaga nan da muke zo na ai majalisi ne ko? To zai iya ɗaukar irin waɗannan majalis ɗin da a ciki akwai izgilanci ga addini. To sannan zai iya ɗaukar waɗannan dandali da waɗannan matattara a kafafe na intanet da kafofi na sadarwa irin na zamani da gurare na wato dandali na taruwar mutane, ko kuma dandali da ke tara mutane gurin tura saƙonni da karɓar saƙonni. Duk wani dandali da ka san ana yi wa addinin Allah izgilanci, to idan kana iyawa kai nasiha, kai wa'azi. In kuwa baka iyawa, to kai marmaza ka fita ka bar gurin. Idan wani group ne aka kafa, to ka fita. Idan wata majmu'a ce ta wasu mutane, ka fita. Don in ba haka ba, tun kana ji, malamai suka ce ai munafunci mataki-mataki ne. Matakin farko na munafunci shine kana zaune ana yi wa addinin musulunci izgilanci, baka damu ba, kuma ba za ka iya hanawa ba, kuma ba za ka iya tashi ka bar gurin ba. To yanzu zamanka a gurin kaman ƙarfafa masu yi ne, ba su goyon baya ne. To wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu, abin yana salancewa a cikin zuciyarka har ya kai lokacin da za ka ga to ai ba wani abu ba ne dan an faɗi kaza akan musulunci, dan an faɗi kaza akan alƙur'ani, dan an faɗi kaza akan gemu, dan an faɗi kaza akan ɗage wando. To wannan sai ya kai ka ga wato kaiwa mataki na asalin munafunci, sai ya zama taɓa addini a gurinka ba wani abu ba ne. Amma idan aka taɓa wani abu na rayuwarka ko hanyar cin abincinka ko wani abu da shi ne abin da ka fi ɗaukarsa da muhimmanci, to za a ji muryarka a wannan lokacin. Wannan malamai suka ce alama ce ta munafunci. Don haka duk wani wuri da ake zama ana izgilanci ga addini, ana izgilanci ga masu addini, to kai marmaza ka bar gurin. Idan kana da ikon ka hana, ka hana. Idan wuri ne da yake mallakin ka, to ka tashi mutane a wurin. In kuma ba ka iyawa, to ka bar gurin. Wannan shine umarnin da Allah Maɗaukakin sarki yake. In ba haka ba, musiba da bala'i in ya tashi sauka, to zai sauka a kanku gaba ɗai. Innakum idan mithluhum. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da malamai suka ce ayar hujja ce akan cewa dukkan wani taro ko wani wuri ko tattaruwar wasu mutane idan suka gayyace ka wurin da ke da alaƙa da saɓon Allah, to haramun ne ka amsa kira a wannan wuri. Musamman malamai sukan ambaci wannan ƙarƙashin atharin da aka samo daga Umaru ɗan Abdulaziz, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Aka ce wasu mutane an kamo su suna shan giya, to sai yasa aka kama su aka zane su. To a cikin waɗannan mutanen akwai wani mutumin kirki a cikinsu. Sai aka ce da Sayyidina Umar ɗan Abdulaziz, innahu sa'imun, ai shi wannan ba shan giyan yake ba, azumi ma yake yi, amma yana zaune da mashaya giya. To sai Umar ɗan Abdulaziz ya karanta wannan aya, ya ce fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, kada ku zauna tare da su har sai sun bar abin da suke na ƙaryata ayoyin Allah da saɓawa Allah da izgilanci ga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga wani abu na daban. Innakum idan mithluhum, idan kuka zauna da su za ku zama irinsu, hukuncin da ya same su zai shafe ku. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. To a ƙarƙashin wannan aya da wannan athari wanda al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaice shi ta hanyar Hisham dan Urwa daga shi Umar dan Abdul Aziz, al-Imam at-Tabari ya ce wannan aya, wannan za a iya cire wato istinbat a cikin wannan aya bi anna qa'ilihi ta'awwalul ayata annahu muradun biha nahyi An mushahadati kulli batilin. Wannan ayar a cikinta ana nufin hana kallon da zama tare da duk wani abu da yake barna ne, inda khawdi ahlihi fihi, ma'ana duk abin da yake barna ne, to kai musulmi kada ka zauna ana kallon wannan abin tare da kai. Kada ka zauna a wannan majalisi a inda ake bayyana barna, a inda ake ƙaryata ayoyin Allah ko ake izgilanci ga addini. Kaga a ƙarƙashin haka wannan TV da wannan tasha da ka zo ka kafa a cikin gidanka, to kada ka kuskura a kalli barna a cikin gidanka. In ba haka ba, innakum idan mithluhum. Ina so mu lura da wannan magana, tana da muhimmanci. Ibnu Jaririn cewa cewa aka yi zakar Ibnu Jaririn hadha alqawla wa wajjahahu bi anna qa'ilihi, cewa waɗanda suka tafi akan wannan fassarar wannan ayar, ta'awwalul ayata annahu muradun biha nahyu anil an mushahadati kulli batilin. Kada ana barna ka zauna kana kallo, ana ƙaryata addini, ana ta'addanci ga addini, ka zauna kana kallo. Saboda wancan asari na Hishamu dan Urwa na Umaru dan Abdul Aziz, ai shi wancan bai sha giya ba, inda ma yana zaune yana kallon mashaya giya suna shan giya, yana zaune tare da su, amma tare da haka aka haɗa gaba ɗaya da shi gurin hukunci, kuma aka yi hujja da wannan aya. Don haka wannan yana nuni akan duk wata barna, ko gidan dirama, ko wani guri na kallon ƙwallo, ko wani guri na barna, ko wani guri da aka taru ana kaɗe-kaɗe ko raye-raye, ko taro na 'yan daudu da karuwai, duk wani guri na barna ko da ba za ka yi ba, to haramun ne ka zauna kana kallo ana yi. Don haka sai mu kiyaye jama'a, kada ka ce ai ba ka ciki, a'a, kai ma innakum idan mithluhum. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. To sannan a ƙarƙashin wannan aya akwai asali da aka samu daga wato asalin Abu Wa'il Shaqiq ibn Salima ta hanyar Ibrahim Taimi, ya ce inna ar-rajula la yatakallamu fil majlis bil kalimati al-kadhib yudhiku biha julasa'a fa yuskhidu Allahu alayhi fayaskhidu Allahu alaihim jami'a. Mutum yakan faɗi wata kalma ta saɓon Allah da za ta fusata Allah, amma manufar shi ya faɗa ya bai wa mutane dariya, amma Allah sai ya fushi da shi ta sanadin wannan kalma. To sai aka tambayi wani cikin malamai magabata game da fassara wannan ayar a haka, aka tambayi Ibrahimun Nakha'i, sai ya ce sadaka Abu Wa'il, wannan magana da Abu Wa'il ya faɗi gaskiya ya faɗa. Awalaysa dhalika fi kitabillah, ai wannan doka ce a cikin Alqur'ani. Allah ya ce fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, kada ku zauna tare da mabarnata masu ƙaryata ayoyin Allah, masu izgilanci ga addini, har sai sun bar wannan abun zuwa ga wani abu na daban. To sai ya kawo wannan aya hujja akan haka. A ƙarƙashin haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi hujja da wannan aya da wannan tafsiri da ya ce ayar hujja ne akan cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da hukuncin wanda ya halarci inda ake aikata saɓon Allah, ya haɗa hukuncin shi da masu aikata saɓon Allah. Ma'ana wanda duk ya halarci inda ake saɓa wa Allah, to hukuncin shi ɗaya da waɗanda suke saɓon Allah, ko da shi bai aikata ba. Ibn Taymiyyah ya ce bal idza kana man da'a ila da'wati irs la tujabu da'watuhu idza ishtamalat ala munkarin hatta yada'ahu. Wannan yana nuni akan wanda duk aka gayyace shi wani biki ko wani taro, to bai halatta ya amsa wannan gayyatar ba, matuƙar wannan wurin akwai tattaruwar wani abu da ya saba wa addini, akwai munkari, za a yi kiɗa, za a samu cuɗanin maza da mata, za a yi barna, za a yi kiɗe-kiɗe, to wannan bai halatta ya amsa wannan gayyata ba hatta ya da'ahu, har sai ya bar wannan wato asalin sai ya zama wannan taron babu barna a cikinsa.
Ma'a anna ijabata da'wati haqq, tare da cewa amsa gayyata wajibi ne, haƙƙi ne, amma dai bai halatta ya amsa gayyatar da a cikinta akwai sabon Allah ba. Fa kaifa bi shuhudil munkari min ghairi haqqin yaqtadi dhalika? To me kuma kake tunani game da wato abin da yake asali ma barna ne, a ce an gayyace ka, ai maganar ka amsa gayyata ma bata taso ba. Dan haka wannan aya jama'a, abin da take tsoratar da mu, kada mu zauna tare da waɗanda suke saba wa Allah, masu ƙaryata ayoyin Allah, masu izgilanci ga ayoyin Allah, ko da da sunan cewa ai wasan kwaikwayo ne, ai ba gaske ba ne, ai ba kaza ba ne, ai faɗakarwa ce, ko kuma izgilanci ga masu addini, ko izgilanci ga karantarwar addini. Wannan yana iya kai mai shi zuwa ga kafirci bai sani ba. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Muna roƙonka ya Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu zuwa ga abin da yake daidai. Ya Allah ka ba mu sabati da istiqama akan musulunci. Lura da yanayin lokaci, nan dai za mu kwana sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu, sai mu tashi aya ta 141 insha Allah ta'ala. Mu nema kowa fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a cikin rayuwarmu. Waɗannan ibadodi da muke yi, ya Allah, muna roƙonka ka karɓa mana. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta wa magabatanmu, ka gafarta wa malamanmu, rayayyu daga cikinsu ka saka musu da alkhairi. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.